Manyan arewa masu arziki na wanda suke taimakon addini shine Alhaji Ɗantata. Mun tashi mun wayi gari da rasuwansa, muna roƙa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Ko shakka babu, a cikin rayuwar wannan bawan Allah Alhaji Ɗantata, ni ina ɗaukan darasi da yawa, musamman tattaunawa wanda aka yi da shi kusan na ƙarshe-ƙarshe a rayuwarsa, a inda yake ba da wasu jawabai wanda yake duk mai hankali zai ɗauki darasi game da duniya. A inda daga cikin maganganun da ya yake cewa kusan duk abokan da ya rayuwa da su ba ko ɗaya, shi kaɗai ya rage, ma'ana da Allah ya karɓi ransu. So sannan kuma ya bayyana cewa a duniya dai ba abin da ya rage mashi yanzu sama da ya fatan cikawa da imani. Kuma ko shakka babu mutum ne wanda mutane suka amfana da dukiyarsa, kuma addini ya amfana da shi, al'umma kuma suka amfana da shi. To shi yasa rasuwan irin wa'innan mutane babban darasi ne. To don ka fahimci fa ƙarshen tuka-tuka tik, kuɗi dai da za su sa mutum ya dawama ya kamata ya dawama. So amma ina, wato babu wani abin da yake permanent a duniyar nan, walau samartaka, walau ta dukiya ko ta mulki, duka wannan wani abu ne na wucin gadi. Idan kuka lura ya kai matakin tsufan da kuɗin ba ma su ne a gaban shi ba, magana ce ta cika da imani kawai. To idan kai kuɗi ne ya sa ka rabu da Allah, to ga wani ya samu kuɗin amma duka kuɗin bai hana shi wa mutuwa ba, kuɗin kuma bata hana shi tsufa ba. Idan ka duba magana yake yi, tattaunawa da shi yake, amma sai an samu wani tafinta. Da Hausa yake, amma kuma dole sai wani ya ɗaga murya ya fassara abin da yake faɗa saboda tsufa. Maganarsa ba fita take sosai ba. To wannan ya ishi mai hankali ya tsaya ya nazari akan duniyar nan da ake ta gogoriyo, ake ta rigima, wane ya kashe wane, wane ya ma wane asiri, wane ya ma wane kaza, duka dai wa inda Allah tajtami'ul khusum, gaba ɗaya za mu haɗu gaban Allah. To saboda haka Alhaji Ɗantata Allah muke roƙo ya ji kansa ya masa rahama. Kuma masu kuɗi da suka tara kuɗi, to lalle Alhaji Ɗantata ya ba su abin koyi. Wallahi ko ka yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace ko ka mutu ka bar su. Shi dai ya yi abin da ya iya kuma ya mutu yawa ya ba su, ya rage wa'inda za su gaji dukiyan ko su bi Allah da ita ko kuma su yi sabanin abin da ba Allah yake so ba. Shi dai ya tara ta hanyar da ya dace gwargwadon abin da yake tsakaninsa da Ubangiji. Wayanda za su gada kuma gashi nan. To kaga in mutum bai wa aikin alheri ba, wayannan biliyoyin kuɗi da ya bari da kadarori, to yaya kenan? Ka gani? To shi yasa ire-iren sa takwarorinsa, irin su Dangote, irin su manyan da muke da su 'yan kasuwa, irin su Buwa da sauransu, duka wanda ya zama musu darasi da ya kamata lalle su sani cewa dukiya ba za ta sa a dawwama ba. Kuma komin daren dadewa akwai ran da zaka koma ga mahalicinka, kuma zai maka hisabi ga duk abin da ka tara, da yawa ne ko kada. Shi yasa Nana Aisha take cewa yawan dukiya dalili ne na raba ka da Allah. Idan dukiyanka ta yi yawa, to wannan dukiya mafi aksari takan raba masu ita da Allah. Kaɗan ne cikin masu dukiya suke iya amfana da dukiyansu a hanyar wa? A hanyar lahirarsu. To shi yasa kullum muna ba da wata misali. Yau da za a zo ana neman taimako wajenka, za a yi harkar addini ko wani abu. Ka ɗauko naira a cikin kana da naira 10,000, sai ka ce to ai sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan, sai ka ba da 1,000. Saura nawa? Ba saura 9,000 ba? To shikenan, bayan ka gama ba da 1,000 kawai, kafin a matsa gaba sai ka faɗi sai ka mutu. To yanzu wacce ce taka a cikin kuɗin? 1,000 nan. 9,000 ta suwaye? Ta magadanka ne. In ma ta an yi sa'a ta koma wajen magadan.
To ashe kaga da Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kanku kuka mawa, shine abin da ka bayar kaɗan ɗin nan dama dai shine naka, abin da kuma ka tara wala ta magada ce. To sai ga mutum ya tara kuɗaɗe masu yawa na fitan hankali, amma wai na jira sai an zo an roke shi ya aikin addini ko ya tafi gado. Kaga wannan hasara ta yi hasara. Sannan ya ba da wasiya cewa a kai shi Saudiya a birne shi. To shi batun maganan birne mutane ko kuma abin da ya shafi wasiya, wasiya tana kasuwa wajen kala uku zuwa huɗu. Akwai wasiya ta wajibi, akwai ta mustahabbi, akwai ta haramun, ina ji ma akwai ta makaruhi. Akwai wasiyan da idan mutum ya yi ta wajibi ne a fitar da ita. Kamar yayi wasiya a biya mishi bashi, wannan dole a biya. An fahimta? Dole a biya masa wannan bashin. Ko yi wasiyar a cire wani abu a ba ma wani cikin wa mutumin da bayi da gado a cikin abokai ko yan uwa, wanda ya san ba zai ci gadonsa ba, sai ya ce a cire kaza a bashi. Muddan wannan bai wuce 1/3 ba, to wajibi ne a cire a ba ma wannan mutumin. Kaga wannan wasiya ce amma tawa da wajabci. Akwai wasiya ta mustahabbi, an so a yi amma ba dole ba ne. Kamar mutum ya ɗauka a wato ko mutum ya ce kamar dai irin wannan misali ta ɗaukan mutum a kai shi wani guri a binne shi a inda ya buƙata, ya ce a kai shi Madina a binne shi, wannan ba dole ba ne. Amma idan suka yi ba su yi laifi ba misali. Sai dai abin da aka fi so shine ya zamana cewa an binne mutum a inda yawa a garin da ya rasu, saboda kaya stressin mutane. An fahimci abin da kyau? Akwai wasiya ta haramun ma. Wasiya ta haramun shine kamar wasiyar da zaka yi wanda yake na saba Allah, ka ce in na mutum ya mutu, in na mutu da Allah a gida min gidan ƙwallo saboda yara na su ringa samun income. Kaga wannan ba za a yi ba. An fahimta? Wasiya ce ta haramun. Wasiya akwai wanda yake kuma zaka samu makaruhi ne ba su haka ba, kamar dai irin shi wannan din, shi na ɗaukan shi a kai shi wani gurin ba sunna bace, amma dan sun yi ba wai sun saba wa Allah ba ne. Amma dai abin ne sha inda ya rasu ita tafi dacewa fiye da wa a ɗauke shi a kai shi wani guri. To yanzu an ce ana ta nema approval ga ƙasar Saudiya don ta ba da dama a zuwa binne shi. Ko mutum ya ba da wasiyan a binne shi a gida, shi na wannan ba wasiya ba ce wanda dole sai an zartar da ita. In ya ce a binne shi a gida, kai shi magabarta, sai akwai maslahar da zai sa a binne shi a gida misali. To irin wayannan duka suna karkasuwa. Wannan kam sai ka je babun wato ainihin fikihu da sauran abubuwa makamantan wannan. To Allah subhanahu wata'ala muke roko ya gafarta masa. Da kai shi Madina da rashin kai shi Madina ba abin da zai tsaratar da shi sai wa? Sai aikinsa. Aikinsa kadai zai tsaratar da shi. Haka yanzu haka wani yana kwance a Madina amma azabar Allah yake sha. Kabar yana can Madina ta haka binne shi, amma me azaba yake sha saboda sabawa Allah. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul duba ina suke? Duba Madina suke ba. Amma suna ina? Suna wuta. Wayannan munafikan da duk suka cutar da Annabi suna ina? Suna nan kwance a Madina. Ana aka binne su, amma suna ina? Suna wuta. Saka rahamar Allah ba ta da alaka daga inda za a binne ka. Yana da alaka da wa? Yana da alaka da aikinka na ƙwarai ne. Kuma mutum ya aikata aikin ƙwarai saboda ƙarshensa ya yi kyau. Don duk abin da ka aikata mara kyau, to duka wannan za a maka total a lokacin mutuwanka. Ina ji wani yana cewa wai ya je visiting ɗin wani retire police. Yana kwance bai da lafiya, kwanciyan rashin lafiyan ajali. Ya ce kalmar da na ji daga bakinsa kafin ya mutu shine ya ce ka guji Allah ya isa, don na ganta ba ta da daɗi. Abin da ya gaya mai, ya ce ka guji Allah ya isa, wallahi ba ta da daɗi. So kaga irin wa'innan abubuwa duk abin da ake dubawa kenan, ba wai farkon ba, abin da ake dubawa shine ƙarshen. Za ka yi ta yin abu yanzu, ka yi ta succeeding, ka yi ta ganin daidai, amma duka wa'innan za a haɗa maka shi a yi maka totalin a ƙarshen mutuwanka. A lokacin da za a ga lissafin ya fita maka.
Walau ko ka gan shi daidai da yadda kake so ko kuma akasinsa. Allah ta'ala ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ta'ala.